Na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce sojojin Amurkar sun ceto matuƙin jirgin yaƙin nan na ƙasar da ya ɓatan dabo a kudancin Iran. Iran ɗin kuwa na ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da ƙasashen Gabas ta Tsakiya. A Najeriya, jam'iyyar hamayya ta PRP ta ce ƙofar ta a buɗe take ga 'yan hamayyar da ke fama da rikice-rikicen cikin gida a jam'iyyunsu.
A za mu karɓe su, a yanzu haka ma suna nan suna kwankwasa ƙofa, wasu ma har ta window suna leƙowa. Za mu karɓe su, sai dai mu PRP a gaskiya muna da aƙida, muna da ka'ida, kuma muna da tsafta.
Har wa yau a Najeriya, matan sojojin nan da ake zargi da yunƙurin juyin mulki na ci gaba da bayyana damuwa game da halin kunci da rashin tabbas ɗin da suke ciki sakamakon tsare mazajen nasu.
'Ya'ya suna cikin kunci da yawansu, wasu ba su zuwa makaranta saboda babu.
Kamar ɗana ƙaramin in ya tuna mahaifin ko aka ɓata mashi rai zai fara kuka, "Daddy, daddy, daddy, daddy." Wala in suka yi sai mutum ya ji hawaye yana zuban mishi.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sojojin Amurkar sun ceto matuƙin jirgin yaƙin nan na ƙasar da ya ɓatan dabo a kudancin Iran bayan an harbo jirgin ƙirar F-15 a ranar Juma'a. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce sojojin sun gudanar da ɗaya daga cikin ayyukan ceto mafi haɗari a tarihin Amurka. BBC ta fahimci cewa an yi ƙazamin artabu tsakanin sojojin Amurkar da na Iran yayin wannan aiki.
Videos on social media show hundreds of people heading to the mountainous area in
Wakilin BBC ya ce wasu hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ɗaruruwan mutane ke ta tuɗaɗa zuwa yankin mai yawan tsaunuka a kudu maso yammacin Iran domin taimakawa wajen gano inda sojan yake. To Iran ɗin kuwa na ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. A Kuwait, gwamnati ta ce wani jirgi marar matuƙi daga Iran ya lalata tashoshin samar da wutar lantarki guda biyu da kuma wuraren tace ruwan sha. Sanarwar ta ce tashoshin wutar sun daina aiki baki ɗaya. Har-haren da aka kai tun da fari sun haddasa mummunar barna a wani ginin wato ofisoshin gwamnati tare da tayar da gobara a ma'aikatar man fetur ta Kuwait. A ɗaya ɓangaren kuma, Isra'ila ta ce an harba mata makamai masu linzami daga Iran, inda ta ƙara da cewa rundunarta ta soji ta samu nasarar kakkaɓe su. Rahotanni daga Iran ɗin na cewa hare-haren sama da Isra'ila ta kai kan wata babbar cibiyar sarrafa sinadarai sun kashe akalla mutane biyar. Sojojin Isra'ilar sun ce sun kai hari kan cibiyar ta Mashhar ne saboda ana amfani da ita wajen ƙera muhimman sassan makamai masu linzami. Tun da farko jiya Asabar an kashe wani jami'in tsaro a wani hari na daban da aka kai kusa da tashar nukiliya ta Bushehr. Kamfanin Rosatom na Rasha da ke kula da wurin ya ce ya kwashe kusan ma'aikata 200 daga yankin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Iran ta yi watsi da wa'adin da shugaban Amurka Donald Trump ya gindaya mata na cimma yarjejeniya ko kuma buɗe mashigin Hormuz ba tare da ɓata wani lokaci ba. Tun da fari, Mr. Trump ɗin ya yi barazanar saukarwa ƙasar abin da ya kira balbalin bala'i idan har bata amince da yarjejeniya cikin kwanaki 2 ba. A wata sanarwa, shugaban rundunar koli ta sojin Iran Janar Ali Abdullahi ya bayyana Trump ɗin ya bayyana barazanar Trump ɗin a matsayin firgici da wauta. Ya kuma yi gargaɗin cewa abin da Trump ɗin ke fatan saukarwa Iran a ƙarshe zai ƙare ne akan Amurka. Ya ƙara da cewa idan har Amurka ta kai hari kan muhimman kayayyakin more rayuwa na Iran, to kuwa Tehran za ta kai hari kan wuraren da sojojin Amurka da Isra'ila ke amfani da su ba tare da wani shamaki ba. Ƙasar Masar ta ƙara farashin wutar lantarki ga 'yan kasuwa da wasu gidaje, inda ta danganta hakan da ƙarancin makamashi a duniya sakamakon yaƙin Iran. Wata sanarwa daga ma'aikatar lantarkin ƙasar ta ce gidajen da ke amfani da wuta kaɗan ba za su fuskanci ƙarin ba.
Matakin na daga cikin jerin matakan da gwamnati ke ɗauka domin rage yawan amfani da wutar lantarki. Matakan da aka ɓullo da su a ƙarshen watan da ya gabata sun haɗa da kashe fitilun tallace-tallace a kan tituna da kuma rufe shaguna da gidajen abinci da wuraren shaƙatawa da ƙarfe 9 na dare. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, shugaba Donald Trump ya sanar da ceto sojin nan na Amurka da ake nema tun bayan da Iran ta harbo jirgin yaƙin da yake kirar F-15 a ranar Juma'a. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Trump ya ce dakarun ƙasar sun yi bajintar kammala abin da ya kira ɗaya daga cikin ayyukan ceto mafi wahala a tarihin Amurka. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Dama dai kafafen yada labaran Iran sun ruwaito cewa an kashe mutane huɗu a gazamin faɗan da ake yi a wajen da ake zaton sojan ya faɗa bayan harbo jirgin da yake ciki. Dakarun Amurka sun yi gaggawar isa yankin da jirgin ya faɗo ne domin hana takwarorinsu na Iran damar kama sojan nasu, kuma a bisa wannan sanarwa aikin nasu ya kammala. BBC ta fahimci cewa an yi mummunan faɗa tsakanin dakaran Amurka na musamman masu aikin ceto jami'ai da suka makale a lokacin yaƙi da kuma dakarun Iran masu neman kama sojan Amurkan. Tun a ranar Juma'a aka ceto matukin jirgin yaƙin Amurkan, yayin da aka shiga fafutukan nemo sojan da suke cikin jirgin tare da shi. Mr. Trump dai a sanarwar tashi ya ce rundunar sojin Amurkan ta tura gwamman jiragen yaƙi zuwa Iran domin wannan aiki, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan.
Kai ta kuka ba?
To idan muka je Najeriya kuwa, kwanan nan ne jam'iyyar hamayya ta PRP ta kammala zaɓen shugabanninta na jihohi da babban taronta na ƙasa, inda aka zaɓi shugabannin jam'iyyar. Kuma an yi waɗannan hidimomi an gama su cikin lami lafiya. Wannan ne ma yasa yanzu haka jam'iyyar ta PRP ta fara ƙanshin turaren ɗan goma a wajen wasu 'yan siyasa da rikice-rikicen cikin gida suka dabaibaye jam'iyyunsu. Daidaitar al'amura a cikin jam'iyyar adawa ta PRP ya biyo bayan wasu ƙwararan matakai da ƙusoshin jam'iyyar suka ɗauka. Kamar yadda Dr. Hakim Baba Ahmad, sabon shugaban jam'iyyar na ƙasa, ya bayyana a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kafin lokacin da muka yi namu, mun sa ido muna ta ganin abubuwan da ke ta faruwa a wasu jam'iyyoyin a lokacin da suka yi ƙoƙari su yi wannan irin taron da muka yi da nasara. Kuma mun fahimci cewa akwai tarko iri-iri da ake sawa. Sai muka tsaya muka yi nazari, muka yi karatun ta natsu, muka ce to duk abin da za mu yi mu kauce ma yin laifi biyu. Ɗaya, mu yi ma juna, wani bai ji daɗi ba ya ce to ni za ni kotu. Na biyu, ƙa'idojin hukumar zaɓe. Inda za a samu dama a ce to ai nan ba ku bi ba, nan kun karya da ƙa'ida da sauransu. Har ana kwana 3 kafin mu yi wannan babban taro wanda aka zaɓe ni da abokan aikina shugabannin PRP. Sai da muka je wurin awon mu 8 a INEC muna jira, muna ce musu to ga shirinmu, ku gaya mana wannan zai yiwu, nan su ce eh ku gyara, nan su ce a'a. Wani wurin ma su ce mana kai mu ne za mu gaya muku yadda za ku wannan abin, baƙi ne ku. Na taɓa yin aikin sakataren INEC. Na san yadda take, musamman ma akwai ofis musamman aikin shi kawai shine idan jam'iyyoyi sun zo suna da tambayoyi, doka ne yaya yake a yi musu.
Hanifa? Eh?
To mun bi duk ƙa'idan da ya kamata.
Me?
Yanzu kawai abin da ya rage shine mu yi ƙoƙari kuma mu rage ɓarakar cikin gida.
To kin dai ci ko? Kin ci?
To amma baka jin cewar duk da wannan tsari da kuka bi za a iya fallatso muku wata rigima ta cikin gida kuma?
Ina naki yake?
Eh to mutane ne fa ake magana fa da 'yan siyasa. Kuma wannan abin da kake cewa fallatsowan, ba su rena hamayya komin ƙanƙantanta, gani suke yi su ba su yi laifi ba. Yau in aka ce an kai zaɓen nan watan ɗaya na shekaran baɗi, in Allah yadda a ce su kaɗai ne ma za su yi takara, ba su damu ba. Duk kuma abin da za su yi su lalata jam'iyyoyin hamayya za su yi. Muna tsoro kam, amma muna bin doka, muna bin ƙa'ida, kuma muna sa ido a kan junanmu.
Gidan ba gidan babu.
To da yake kun samu kiblace cikin gida, shin za ku iya karɓar sauran jigajigan wasu jam'iyyun adawa idan suka ce za su dawo wajenku?
Wannan kwana.
A za mu karɓe su, a yanzu haka ma suna nan suna ƙwanƙwasa ƙofa, wasu ma har ta window suna leƙowa. Za mu karɓe su, sai dai mu PRP a gaskiya muna da aƙida, muna da ƙa'ida, muna da tsafta. Mu neman mulkin da muke yi ba nan mutum ya zama sanata ba ne ko ka zama gwamna ko ka zama shugaban ƙasa.
Muna neman mutanen kirki ne masu tsoron Allah, masu son su riƙe amana, wanda kuma suka san abin da za su yi, wanda za su yi mana maganin rashin tsaron nan da fataran nan da wannan ƙiyayya da ake ci sa mutanenmu a cikin wannan, da neman mu 'ya'yanmu ilimi da sana'a da gyara Najeriya. Irin su muke nema. Kuma suna nan da yawa, fushi ya hana su, kowa sai ya ce Allah wadai, Allah wadai. To mu irin su muke so su fito.
To amma kuma ana fargabar idan kuka karɓi ire-iren waɗannan jigajigan 'yan siyasa daga wajen jam'iyyar ku, sa iya zama kyarkeci ta da mai gida a gidansa.
To jam'iyyar PRP shekaran ta 70 da wani abu ba ta taɓa canza kala ba. Alhamdulillah. Ba kuma abin da ba a yi ba a ƙanƙare mu, an soke mu, mun je kotu an dawo da mu. An yi kaza, an yi kaza, ba mu da biliyoyi kamar sauran irin APC ko PDP, ba mu da irin wannan kuɗin. Amma muna nan a tsaye. Alhamdulillah. Ba haka nan kawai wannan jam'iyyar Allah ya taimake mu ya kawo mana ita ba. Kila lokacinmu ne ya zo, kuma muna nan muna aiki a tsaye, idonmu a buɗe, kuma muna roƙon Allah ya shiga tsakaninmu da wanda suke so su kawo mana fitinar da za a ce yau ana yin wannan abu babu PRP. Kuma muna roƙon Allah da yardan Ubangiji Allah ya sa mu ne sanadiyan gyara Najeriya.
Dr. Hakim Baba Ahmad kenan, sabon shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa a Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, matan sojojin nan da aka kama kuma ake tsare da su bisa zargin yunkurin juyin mulki tun a watannin baya na ci gaba da bayyana damuwa game da halin kunci da rashin tabbas ɗin da suke ciki a sakamakon tsare mazajen nasu da ake yi, inda a cewar su har yaransu sun daina zuwa makaranta saboda matsin rayuwa. Wasu daga cikin matan waɗannan sojoji sun ziyarci ofishinmu na Abuja inda suka bayyana damuwa da kuma irin halin kuncin da suke ciki. Ga rahoton Zulaihat Abubakar Kibiya.
Mrs. Maimuna Adamu, matar ɗaya daga cikin sojojin da ake tsare da su bisa zargin yunkurin juyin mulkin, ta ce har yanzu suna cikin duhu game da halin da mazajen nasu ke ciki.
Aƙalla dai sama da wata 6 kenan ba wanda ya samu ya gansu ko ya ba mu yaƙinin ya gansu. So a gaskiya ba mu da tabbacin ma suna raye. Tunda an har suna raye, me zai hana gwamnati ta ba da daman a samu ko da su lauyoyinsu da kuma na gwamnatin ne, ko kuma mu samu yacce za a samu ana ganin su, muna samu ana proper communicating tsakaninmu da su, muna jin su suna jin mu, saboda akwai civil rights da ya ba mu yanci na wannan, wanda ko da an ce mu rinka samun communication tsakaninmu ba shi zai sa an cire su daga halin da suke ciki ba.
Yi wallahi.
Kawai zai sa mu samu sauƙin zafin da muke ciki saboda akwai zafi.
Ita kuwa Mrs. Aishatu Yusuf ta ce lamarin ya jefa iyalan sojojin cikin mawuyacin hali.
Aikin ne.
Abu ne mai zafi wanda magana ma ko bayani wani ba zai iya fuskanta ba sai wanda yake ciki.
Ok, a ko na falo
Iyaye suna kokawa, iyaye suna cikin damuwa, wasu ma an rasa su. 'Ya'ya suna cikin ƙunci, da yawansu wasu ba su zuwa makaranta saboda babu. Ana cikin yanayi, ana cikin ƙunci da damuwa. Yarana ni guda biyar ne. To manyan su da suka yi wayo kullum a cikin tambaya ina mahaifinsu yake. Ba mu da abin da za mu ce musu sai dai mu covering, tunda sun san yanayin aikinsu, wanda ko da a da ɗin da suke normal aiki ba tare muke ba, amma dai akwai communication wanda za su gaisa, za su yi video calls, a kawo masa complaint ko a tambaye shi abu ya ce zai turo da kuɗi a siya. To duk irin wannan damuwar yaranmu suna cikinta.
Yara kullum kamar ɗana ƙaramin in ya tuna mahaifin ko aka ɓata mashi rai, kullum kalmar shi zai fara kuka, "Daddy, daddy, daddy, daddy." Wannan abin yana da mugun ɗaga hankali. A kullum muka ji yayi wa wannan abin, most especially ko da wasa yake yi cikin 'yan uwan shi.
Oga?
Ina jin su suna faɗin cewa babban sallah za su yi da mahaifinsu. Daddy zai dawo da babban sallah tunda sun yi ƙaramar sallan bashi.
Na gani tashi lafiya. Ya gida. Lafiya lau wallahi.
Suna kalman nan, suna kalman nan, wala in suka yi sai mutum ya ji hawaye yana zuban mishi, zai dai ja ka ƙyale tunda yara ne ba su san halin da ake ciki ba.
Nan ne ga gida na? Wallahi ni yanzu nake.
Iyalan sojojin sun ce mawuyacin halin da suke ciki ya kai intaha har sun zama abin gudu.
Amma ga gida a wannan zan haɗa shi ai ya samu wata ƙara zama sun
Har ya kai ga ma wasu gudun mu suke. Wasu in ka taɓo su ma nuna kyara wasun su suke yi, gani suke kamar za ka shafa musu abin da bai cancance su ba ko ka sa su a cikin matsala.
daidai. Ne sun yi daidai daidai daidai. Eh, ke ne kana.
Wasu kuma sun nuna soyayya, wasu kulawa. Amma muna dai ƙara kira ga gwamnati don Allah, don Allah ta tausaya, ta agaza, ta taimake mu ta rage mana wannan ƙunci.
Wannan al'amari ne mai raɗaɗi, abu ne mai ciwo wanda gane shi ba ma fatan kowa ya tsinci kanshi a irin wannan ciwo. Sannan don Allah muna kira ga gwamnati, Muna kira da duk wani wanda zai iya taimakawa da a shiga cikin al'amarin nan a duba. Muna neman sassauci daga wannan ƙunci da damuwa da muke ciki.
Mun dai yi ƙoƙarin jin ta bakin hedikwatar tsaron Najeriya game da wannan batu, amma hakan bai samu ba. Wannan ƙorafi dai yana zuwa ne bayan da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta ba wani malamin addinin Musulunci da aka zarga da irin wannan laifi da ya shafi yunƙurin juyin mulki damar ganawa da lauyoyinsa da kuma yin magana da iyalinsa ta hanyar bidiyo. Zulaiha Abubakar, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu.
Yawa.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad.
Ga ko fulasa ban yi
Ibrahim, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Ko fulasa ban yi ba.
To madalla, ina ganin idan za mu fara wannan ba da ɓata lokaci ba, bari mu fara da wannan labarin na wani mutum kamar ya so ya kafa tarihin ziyartar gidajen abinci ya ci abinci a cikin sa'o'i 24.
Ni da dama magana
To fa.
Shi wannan mutum ya kafa tarihin shiga kundin Guinness World Record ta hanyar cin abinci a gidajen abinci 28 a cikin kwana ɗaya.
Abinci, gidajen abinci daban-daban.
Eh, gidajen abinci daban-daban. Ya je wannan ya ci abinci ya fita wannan cikin sa'o'i 24 ya ziyarci gidajen abinci guda 28.
28.
Wannan abun ya faru ne a birnin New York, kuma shi wannan mutumin ya fito ne daga jihar Las Vegas ta ƙasar Amurka.
Ƙwarai.
To abin da ya faru farko, ya taɓa kafa wannan tarihin na zama wanda ya fi kowa ziyartar gidajen abinci waɗanda a can aka fi sani da Michelin starred restaurant. Wato su ko gidajen abincin ma wasu ne da suke wani rukuni na musamman.
Eh, wasu masu wasu manya-manya kenan dai.
Eh, eh. To a shekara ta 2023, wato kamar shekara 3 da suka wuce, ya kafa wannan tarihin na ziyartar gidajen abinci guda 22 a cikin sa'o'i 24. To amma daga baya sai wani wanda ya fi shi yawan cin abinci, wani ɗan ƙasar Indiya da ake kira Sujay, wato su biyu ne ma, Sujay Kumar Mitra da Rajni Kumar.
'Yan Indiya ne waɗannan duka.
'Yan Indiya ne, eh.
Eh.
Su kuma sai suka karya masa tarihin, suka je gidajen abinci 25
To fa. Eh.
a birnin Hong Kong a shekara ta 2024.
Eh.
Suka karya wannan tarihin nasa da ya kafa a shekara ta 2023. To shi ne sai ya ce shi kuma sai ya rama, ya sake ƙwato wannan, eh, ya sake ƙwato wannan kambun.
Ya harzuƙa, ya harzuƙa, ya harzuƙa kenan. Eh, sun harzuƙa shi. Eh.
To shi ne sai ya yi wannan hoɓɓasar ta zuwa gidan abinci guda 28 a cikin sa'o'i 24 yana cin abinci.
Cikin sa'o'i 24.
Da shi wannan kundin na Guinness World Record yake hira da shi bayan ya kafa wannan tarihin, sai yake cewa shi ba zai ma iya kwatanta ko nawa ya kashe ba wajen kafa wannan tarihin.
Dama ai babban tambaya kenan.
To ka gani.
Tunda ai wajen sai da abinci ne dole ne sai ya biya zai ci wannan abincin.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai. To amma dai an ƙiyasta an ce abincin da ya ci kawai, da yake ka san kamar da muka ce rukunin hotel, ya wato restaurant ne, gidajen abinci ne na musamman.
Mm. Eh. Mm.
Abin da ya ci abincin a dala 976, wato kaga dala dubu ba dala 24 kenan.
Eh, a cikin wannan sa'o'i 24 ɗin, eh.
Kusan abincin dala, eh, kamar a ce ka ci abincin naira miliyan 1.400 kenan a cikin sa'o'i 24. Kamar in za a kwatanta da kuɗin Najeriya.
Eh, da kuɗin Najeriya. To sai shi wannan yanzu tsabar son abinci ne yasa yayi wannan abun ko kuma dai kawai dai?
Shi mai son abinci ne asali, amma kuma yana son ya yi wannan abin da yake da ya amfani da shi ya kafa tarihi.
Mm. Tarihi, eh.
Kuma ya amfani da shi ya kafa tarihi a 2023, to kuma sai aka ƙwace, to shi ne kuma yanzu ya sake kafa wannan tarihi.
Ya ƙara ƙwato kambunsa, eh.
To an ce shi a kuɗin da ya kashe ma wajen zirga-zirga daga wannan gidan abincin zuwa wancan su ma sun kai kusan dala 500, wato dala 474 ya kashe Kaga kamar a ce 700,000 kenan na shiga mota kawai.
Mm. Eh, na shiga mota da tufi daga nan zuwa can wannan gidan abinci zuwa wancan gidan abinci.
Mm. Ƙwarai da gaske, eh. Haka. To dai yanzu ya ce shi dai duk da ya kashe kuɗi masu yawa aljihunsa ya koka, to amma dai buƙata ta biya.
Eh, ya samu abu da tunda ya samu ya kafa tarihi.
Eh, eh, ana cewa biyan buƙata ya fi rai in ji ƙuda. To ka ji wannan labarin na Pakistan, Ibrahim.
To masha Allah. To amma ni ma labarin da nake tafe da shi shi ma dai ya shafi kashe kuɗi a je wurare daban-daban.
Na'am. Na'am, da kila kafa tarihi.
Da kafa tarihi.
Na'am.
Yawwa, wannan wani shi kuma masoyin ƙwallon ƙafa ne a ƙasar Ingila.
To, na'am.
Wani masoyin ƙwallon ƙafa mai suna Andy Mill shi ne fa yanzu ya tayar da ƙura inda aka ce ya sanya gidansa a kasuwa.
To,
Yawwa, zai sai da gidansa ba don wani abu ba saboda ya je kallon tawagan ƙwallon ƙafa na Ingila a gasar cin kofin duniya da za a yi.
Da za a yi a ƙasashen Amurka da Mexico da Canada a bana.
Da Mexico da Canada. Ƙwarai da gaske, eh, ƙwarai da gaske.
Na'am, to fa.
Eh, musamman saboda haka ya sanya gidan shi a kasuwa. Yawwa, shi dai Mill dai tsohon malami ne. Na malamin makaranta.
Ta malamin makaranta. Na'am.
Yana ɗan asalin ƙasar Ingila ne amma yana zama a Thailand. Yawwa, so kuma ya je gasan cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya guda tara.
Tab.
Yawwa, kuma ya fara.
Wataƙila kaga kenan za a ce shekara kusan 40 kenan yana zuwa kallon.
Yawwa, dan ya fara zuwa ne ya je na farko ne a Sifaniya da aka yi a shekara ta 1982.
Na'am.
Eh, gasarsa ta farko kenan da ya fara zuwa.
An ma fi shekara 40.
Eh, an ƙwarai da gaske an fi shekara 40, shekara 44 kenan ka gani.
Na'am. Mm. Na'am. Mm, mm.
Yawwa, to yanzu ya ce ya kashe kuɗi maƙudan kuɗaɗe saboda ya sai tikitin duka wasannin da za a buga daga wasan farko har zuwa final, wasan ƙarshe kenan a wannan wannan gasar da ta World Cup da za a yi yau.
A wannan gasar ta World Cup da za a yi ta watan Yuni.
Ƙwarai da gaske, ya riga ya sai tikitin wasannin shi har zuwa wasannin ƙarshe.
Tab.
To yanzu abin da ya rage shine kuɗin guzuri.
Na'am, babu.
Yawwa, yawwa, da kuɗin tikitin jirgi da kuɗin hotel shine fa ake shi yasa ya saka gidansa a kasuwa zai sayar a halin da ake ciki yanzu. Don ka san ana ta korafin cewa tikitin wato wannan gasa ya yi tsada sosai, ana ta maganan cewa ya kamata a rage da sauransu.
Ya yi tsada ƙwarai da gaske haka, eh. Mm.
To shi din ne dai yanzu shi ya samu ya sai tikitin sai ya sa gidansa a kasuwa saboda ya samu kuɗaɗen da zai iya zama abin nan, saboda ya ce zai zauna ne zai sati 7, eh, makonni bakwai zai yi yayin da ake wannan gasar.
Mm, mm. Makonni 7. Kusan wata 2.
Ƙwarai da gaske.
Kaga ko kuɗin otel da kuɗin abinci ma da kuɗin zirga-zirga.
Ya ishe ka. Yawwa, wai kuma duk da hakan ya ce ma wai dan yana ma da abokanai kenan. Yawwa, a wasu ƙasashe, eh, yana da abokanai a ƙasar Mexico akwai a birnin Dallas na Amurka da kuma Vancouver.
Waɗanda kila za su iya taimaka masa. Amurka, eh. To fa.
To zai iya zuwa ya dan samu ya dan makale a wurin waɗannan, amma inda babu din shine zai ke neman waɗannan kuɗaɗe da zai samu ya yi wannan balaguro.
Hausawa kan ce ɗaukan mara ya fi rantsuwa.
To shine, so yanzu in ya sai da gidan nasa in ya dawo ko ya zai yi?
Ai shi ne.
Eh.
Wannan ba kamar za a iya cewa irin abin da ake cewa kamar idan abu ya kama ka kila sigari ko addiction da turanci.
Eh, eh, jaraba.
Wataƙila shi jaraba kila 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 kallon ƙwallo ya zama mai jaraba musamman gasar World Cup.
Eh, to shi to to shi to, to shi ne fa kuma an kiyasta cewa gidan nashi ya kai darajar gidan nashi ya kai fan 350,000.
Na'am.
Eh, kuma haka yake so ya saida saboda ya tafi ya je kalli tawagar ƙwallon ƙafan Ingila.
Ya saida. In ya dawo sai ya koma homeless wataƙila.
To, to shi ne.
Mai kwana ƙarƙashin gada.
To ba a san yadda za a yi ba kuma ko.
Amma ita kamar hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ko wannan ƙungiyar ba za su yi mai irin wannan da ake abin da ake karo karon nan crowdfunding.
Mm. To har yanzu dai ba a dai maganin za a yi crowdfunding din ba, amma dai dama dai ka sani kamar yadda muke magana ana ta korafin cewa kuɗaɗen tikitin sun yi tsada da sauransu, mutane da yawa ma ba za su iya samun daman zuwa ba, amma kuma duk da haka ana ta sai da tikitin, ana ta tafiya, ana abin nan saboda an ce tikiti mafi karanci da za ka samu shine fan 45.
Mm. Na'am. Mm.
Eh, to ka gani ai ana buƙatan ƙwarai da gaske, saboda an ce ma idan mutum yana so ya kalli wasanni kamar guda takwas a kowane rukuni na gasar, to za ka iya kashe fan 5,250, shine kuɗi mafi karanci da za ka iya kashewa idan har kana so ka kalli waɗannan wasannin.
Akwai akwai tsada, ana buƙatar kuɗi sosai. Mm. Mm. Tabɗi. To sai mu ce ga mu gani, Hausawa kan ce an yi wa ɗaya mugun miji ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To ina ganin Ibrahim, labari na gaba shine za mu koma ƙasar Amurka ne, wato labarin wata majinyaciya ne da asibitin da ta kwanta ta kai ta
Hmm.
Tashi lafiya.
ƙara kotu.
Ya gida?
To fa, daga jinya sai kotu.
Mm. Ƙwarai da gaske. Ita wannan majinyaciyar ta je asibitin da wani nau'i na wata cuta haka da ke buƙatar kula gaggawa.
Mm. Mm.
To kuma aka kwantar da ita aka yi mata magani. To kuma ta ji sauƙi ta kai lokacin da za a iya sallamar ta ya zamana tana jeka ka dawo, ta je gida ta dawo.
Mm. Eh. Sallamanta daga asibiti. Mm. Haka.
To amma ita kuwa sai ta ce ba inda za ta je, ta ƙi fita.
Ta yi kwanciyar ta a asibiti.
Sai kwanciyar su ita wannan asibitin da ake kira Tallahassee Memorial Healthcare da ke wato jihar Florida da ta salami wannan matar ne tun watan Oktoba da ya wuce.
Eh. Mm. Mm.
Amma yanzu har aka yi wata 5 ta ƙi fita.
Tana nan a asibitin. Ta ƙi fita. Eh.
To kuma ba su da ikon fitar da ita da ƙarfi kada kuma su ja ma kansu wani abu na ƙara ko cin zarafi akan dalilin cin zarafin majinyaci ko wani abu.
Eh. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To sai ita kuma ta ƙi tafiya.
Mm.
Aka yi aka yi ta fita ta cije.
Ta cije. Eh.
Yau ana wata 5 kenan majinyaciyar nan ta ƙi fita.
To fa. Ita ta samu wurin zama kenan.
Ta samu wurin zama. To shine ita asibitin ta je ta nemi lauya ya rubuta ƙara, aka je kotu aka shigar da ƙara.
Eh. Mm. Aka maka ta a kotu.
To yanzu dai an shigar da ƙara a wannan shari'ar.
To wannan ko ta ɗauka hotel ne.
To wa ya sani, watakila kuma kila tana tunanin kila idan ta fita gatan da take samu a nan watakila na AC da
Eh. To ai daga ina to daga ina ta fito?
ko kuma tana ganin ka san na taɓa akwai wata drama da aka yi haka, wata wasan kwaikwayo, a ina ganin shirin Golobo ne.
Eh. Mm. Haka. Eh.
Ya yi rashin lafiya ya je ya kwanta asibiti.
Eh.
To da ya kwanta asibiti bayan ya ji dama an sallame shi, lokacin da yake ciwon ana ta zuwa ganin shi ana ba shi kuɗi.
Mm. Eh, ana ba shi kuɗi haka.
To shi ne da aka sallame shi ya ce wallahi shi ba inda zai je sai ya samu na dawa.
Ba zai
To ba mu sani ba ko ita ma ita ma na, na, na dawa take neman ta tara.
To kila ina ga haka ɗin ne ita ma ita ma na dawa take jira kenan. To masha Allah, to yanzu bari mu je ƙasar Jamus, inda shi kuma wannan wani matashi ne ɗan shekara 15 ya saci bas, motar bas, eh, irin wanda ake sufura mutane da shi, ya sata ba don wani abu ba saboda wai ya kai budurwarsa makaranta.
Na'am. To. Motar bas. To. Mm. To. Ikon Allah, yaro ɗan shekara sha biyar.
Yaro ɗan shekara goma sha biyar.
To fa.
Wato a wannan ya faru ne a wato birnin Wiesbaden da yake Jamus ɗin kenan.
Mm, mm.
Shi wannan yaro ɗan shekara 15 ya lallaba ya shiga da asuba.
Mm.
Ya shiga inda ake parking waɗannan, inda ake ajiye waɗannan motocin da safe, ya saci mukullin mota guda ɗaya ya ja ya fita.
Mm, mm.
Kuma ba a yi tunanin cewa sace motar aka yi ba saboda su ma'aikata da suka zo sun yi tunanin cewa ɗaya daga cikin direbobi ne ya zo ya ɗauki mota ya tafi da ita, kila ya kuskure bai ɗauki motar da ya kamata ya ɗauka, ƙwarai da gaske, bai ɗauki motar da ya kamata ya ɗauka ba.
Mm. Haka, eh, eh. Motar da ya kamata ya ɗauka ba, eh, eh.
So shi yasa tun da safe wajen misalin ƙarfe 6 na safe ba a nemi 'yan sanda an gaya musu cewa ana neman mota ba, an sace mota ba, saboda ana tunanin cewa ai wani ne ya ɗauka.
Mm. An sace mota ba. Mm. Tunda ka san su waɗannan irin bas bas na kamfani kamar su ɗaya.
Eh, ƙwarai da gaske, lamba ce lamba ce bambanci, kuma ka san akan tara su ne hakan nan a yi park a yi ajiye su a wuri guda, ƙwarai da gaske.
Namba ce kawai ke bambanta su. Eh, eh. Wuri guda, eh, a yi holin su a wuri ɗaya.
So kowa sai ya zo sai ya ɗauki nashi sai ya tafi.
Mm.
To aka ɗauka wani ne cikin direbobin ya kuskure ya ɗauki bas ɗin da ba tashi ba.
Mm. Ya ɗauki wadda ba tashi ba.
To aka yi amfani dai da na'urar GPS sai aka gano wannan mota a, a birnin Karlsruhe kuma da yake wato kilomita 130 daga nan Wiesbaden inda aka sace motar, ƙwarai da gaske.
Eh. Ga inda take. Daga nan garin da inda ya ɗauke, to fa.
To da 'yan sanda suka je shine fa aka tsare aka tare mota, sai gashi ya ma je har ya kai budurwar tasa makarantar, ya ɗauko ta ne yanzu zai dawo da ita, zai dawo da ita gida.
Ikon Allah. To.
Yawwa, shi ne aka yi ram da shi. So yanzu shine dai ana kan bincike saboda a gano yadda ma aka yi ya samu mukullin bas ɗin, eh, har ya sace ya tafi.
To. Motar, eh.
Ita kuma budurwar tasa kar ka manta shekarar ta 14.
Mm. Ikon Allah.
Yawwa, har ya riga ya ɗauke ta ya kai ta makaranta ya ɗauko ta ya dawo da ita.
Ya dawo da ita.
Yawwa, to yanzu ana kan bincike ne a gani yadda aka yi ya samu sai ya saci wannan mota, ya samu kulli ya saci wannan mota, kuma ana tunanin za a gurfanar da shi akan wato tuhume-tuhume da dama.
Mm. To.
Yawwa, da suka ƙunshi satar mota da tuƙi ba tare da lasisi ba.
Na'am.
Eh, amma dai daɗin abin shine bai kaɗa kowa ba.
Bai kaɗa kowa ba. Kuma ya cika burinsa na kai budurwarsa ya ɗauko da ita.
Yawwa, ko ya je ya kai budurwarsa makaranta tunda har yawwa, tunda har ya je ya kai ta makaranta ya ɗauko ta ya dawo da ita, kuma bas ɗin ba abin da ya same ta.
Ya nuna, ya nuna mata bajinta. Eh. To Malam Ibrahim, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarmar shirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To da haka ne mu ma za mu ja labulen shirin namu na yanzu a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya tsara shirin, a gaida Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗa a shirinmu na hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.